Taɓa kwana makaranta ba, bata taɓa yin boarding ba saboda gudun ƙaddara. Ranar Laraba, saboda tsadan fetur, kullum sai mun kashe 1200 naira daga nan zuwa makaranta. Ba mu da abin da za mu taimaka mata da shi a gurin shiga transportation. Muka kama ɗaki. Ranar Laraba ta je makaranta, Alhamis da daddare aka ɗauke ta. Da ita da sauran yara gaba ɗaya, kuma ba ta da lafiya, tana fama da ulcer. Ba mu sani ba tana raye ta mutu ko wani hali take ciki, ba abin da baka sani game da ita. Babu wanda ya kira mu, babu wanda ya taimaka mana.
Wani ya je kwato mana yayan nan a daji. Muna kira da babban murya a taimaka mana a fita mana da yayanmu.
Kan batun tsaron ne, inda a Gusau, babban birnin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, iyayen ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin waɗanda 'yan bindiga suka sace suka yi wata zanga-zangar lumana domin su ja hankalin gwamnatin jihar ta taimaka wajen kuɓutar da 'ya'yan nasu. Iyayen dai sun ce sun yi ƙoƙarin tuntuɓar 'yan bindigan domin su daidaita, amma 'yan bindigan sun ce ba za su saurari kowa ba sai dai gwamnan jihar, wato Dr. Dauda Lawal. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
A taimaka mana da yayan nan cikin daji kusan watanni 3 kenan, a taimaka mana, a taimaka mana.
Iyayen ɗaliban waɗanda suka fito daga jihohin Najeriya daban-daban da kuma takwarorinsu da ke jihar Zamfara sun yi zanga-zangar ne a ƙofar gidan gwamnatin jihar Zamfara da ke birnin Gusau, inda suka share wuri suka zauna tun jiya da maraice.
A taimake mu, muna kira da
Sun ci gaba da alwashin cewa ba za su gusa ba sai gwamnatin jihar ta share musu hawaye.
Ga mu nan gaban gidan gwamnati, mun zo ne mu samu gwamna ya taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake shi, kuma ya taimaka ma 'ya'yanmu da suke daji hannun wasu wanda ba su san su ba. Mun kawo su makaranta, an wayi gari bandit sun kwashe mana 'ya'ya. Ana neman kusan wata 3 kenan ba abin da aka ce mana. Su kuma sun ce ba su son magana da mu iyayen 'ya'ya da makaranta sai gwamna. Kuma gwamna bai ce komai ba, sai dai mu ji wai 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 gwamna ya ce kaza. To shi ne muka ce to mu iyayen 'ya'ya bari mu zo mu yi gangami, mun yi jihadi, in ma za a kashe mu ne akan 'ya'yanmu a kashe mu.
Inda ce yara maza ne da sauƙi, amma mata fa a cikin daji kwana 74 ba fi da su ba. Gaskiya wannan abu a inda za a yafi muna da yara.
Roka muke yi gwamnati su taimake mu su fita mana da yayan nan.
Iyayen ɗaliban sun ce akalla mutum 38 ne ke hannun 'yan bindiga, waɗanda tun ana cewa yau ko gobe za a sako su har suka gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Sai dai bayan wani tsawon lokaci suna bayyana ƙorafinsu, gwamnati ta buɗe musu ƙofar gidan gwamnatin sun shiga daga ciki don tattaunawa da mahukunta. Malam Suleiman Bala Idris shine mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara akan harkokin yada labarai, wanda ya ce gwamnatin jihar Zamfara na bin hanyoyi daban-daban da nufin ceto ɗaliban, kuma wasu dabarun ba za a fito fili a faɗe su ba saboda dalilai na tsaro.
Gwamnatin jiha ta yin abubuwan da a nata gani su ne za su samar da mafita ga waɗannan ɗalibai har aka yi ga kuɓutarsu. Daga ciki akwai tattaunawa da su shugabannin jami'an tsaron kan wani hanya ne tafi dacewa a bi don ganin cewa an ceto waɗannan ɗalibai ba tare da an samun salwantar rayuka ba. Abin da ake fuskanta su shine su waɗannan 'yan ta'adda suna amfani da wannan sace ɗalibai domin su tursasa gwamnati su saka ta a cikin wani tsaka mai wuya. To amma gwamnati dai tana ci gaba da duk mai yiwuwa. A kusan kullum kowace rana ana kawo ma gwamna rahoto na wane mataki ake kai don ganin cewa an ceto su.
A watan Satumban da ya wuce ne 'yan bindiga suka sace ɗaliban waɗanda ke karatu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau da suka hada da maza da mata a wuraren kwanansu da ke kusa da harabar jami'ar, waɗanda a lokacin ba a fayyace adadinsu ba. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
Ba wai ba makaranta daga Kaduna ba, don ni daga Kaduna nake. Mun kawo ta ne ta yi makaranta a nan. Amma haka barayi suka zo suka kwashe su. Watan su kusan 3 yanzu kenan. Ba magana, ba wani abun da aka iya yi a kai. Shin menene ake nufi kenan?
Wani kenan a nan Gusau da zai iya tashi domin ya je ya kwato mana yayan nan a daji? Muna kira da babban murya a taimaka mana, a fita mana da yayanmu, yaran mata. Aka kwashe yaran mata kusan watanni 3 yanzu. A tausaya wa yayan nan, a tausaya wa yayan nan. Ni diyana akwai makarantu a Kaduna, amma mu mun kawo ta nan kusa ta yi karatu. A taimaka a je a fito mana da yayanmu cikin daji. A taimaka a je a fito mana da diyana a cikin daji. Ta shiga daji na cikin zazzabi. Mun kira ta da daddare ranar Alhamis ƙarfe 10, baba ya yi magana da ita, ya ce, "Naomi, ya jikinki?" Ta ce da sauƙi. Cikin dare an shiga an kwashe su. Da safe ran Juma'a muka ji da cewa barayi sun kwashe su. A taimaka mana o, ba mu iya san yaya take ba, tunda ta je wuri na cikin rashin lafiya. Ina kira a taimaka mana, a taimaka mana, a taimaka mana da yayan nan cikin daji. Kusan watanni 3 kenan. A taimaka mana, a taimaka mana. Mu talakoki ne, ba mu da mai taimako kenan, ba mu da wanda zai taimake mu. A taimake mu, muna kira da babban murya, a taimake mu, a taimake mu.
Sunana Aisha Sani. Daga Niger State na aure kawo ni Gusau. Ina tare da ɗiyana nan take karatu, tun daga Niger State aka kawo ta nan, tana 300 level. Umamu Muhammad Bashir.
Tsakanin tsadar rayuwa ne ya kaddara mata
Bata taɓa kwana makaranta ba. Bata taɓa yin boarding ba saboda gudun ƙaddara. Ranar Laraba, saboda tsadan fetur, kullum sai mun kashe 1200 naira daga nan zuwa makaranta. Ba mu da abin da za mu taimaka mata da shi a gurin shiga transportation. Muka kama ɗaki. Ranar Laraba ta je makaranta, Alhamis da daddare aka ɗauke ta. Da ita da sauran yara gaba ɗaya, kuma ba ta da lafiya, tana fama da ulcer. Ba mu sani ba tana raye ta mutu ko wani hali take ciki ba, abin da muka sani game da ita. Babu wanda ya kira mu, babu wanda ya taimaka mana.
Shine Yakubu Muhammad daga Abuja. Abin da ya kawo ni Government House yau nan, daughter dina ne ta zo makaranta, na sa ta ta zo ta yi makaranta, ta nima ilimi. Nima ilimi sa abin ya zo ya zama abin da ya zama. Bandit sun zo sun kwashe su. Yarinya na sunanta Nasiratu Yakubu. Kwana 74 kenan a yau nan, kuma ba labarin su, ba kome. Ko Musulunci ma bai yarda a ce yarinya tana cikin daji, ko a gidanka ma a cikin yana cikin maza wanda ba halayenta ba ne, ta cika shiga cikin maza wanda za ta yi kwana 3 ma ba tare da wani abu ba ne, amma tana cikin daji, yaran nan suna cikin daji kwana 74, babu sallah, ba komai, ba addinin komai, an riƙe su a cikin daji. Gwamnatin Nigeria da Zamfara State aka yi shiru, ba a yi wani magana a kansu ba. In fact, abin da ya kawo mu ne Zamfara yau, abin da ya kawo ni kenan, ba wani abu ba ne, inda za a yi a kwato muna yaran mu. Wallahi tallahi ba mu yarda da wannan gwamnati in ba kwato muna yaran mu ba. Ga muna yau ba za mu wuce ba sai an kwato muna yaran mu. Don gaskiya wannan abu ya wuce abin da ya wuce ba. Yaran nan mu muka haife su, an ce yaran mata su yi makaranta, yaran mata su yi makaranta. Gashi mun sa su, da muka sa su a makaranta, ga abin da muka zo muka gani. Shin ana so cin gaban yaran mata a makaranta kenan? In ana so cin gaban su, to a kwato muna su. Amma gaskiya zai yi wuya in dai har wannan abu zai faru kuma gwamnati ba za ta yi magana ba. A ce yaran mata sun zo makaranta an kwashe su, gwamnati bai yi magana ba, to gaskiya zai yi wuya a ce yaran makaranta suna zuwa makaranta, yaran mata suna zuwa makaranta. Inda a ce yara maza ne, wannan ma da sauƙi, amma mata fa cikin daji kwana 74 ba fi da su ba. Gaskiya wannan abu a inda za a yafi muna da yaran mu, in ba haka ba gaskiya ba za mu wuce ba. Mu wucewa mu yau na za mu wuce da yaran mu ne. In gwamnati ya yarda ya fi da mu na yaran, bai yarda ba kuma muna tare da su, gab ga muna tare da su. Mun je mun yi meeting da vice chancellor na makarantar. Da muka yi meeting da shi kuma ya nuna muna shi ma zai kai kukan shi gaba, kuma insha Allahu za a fi muna da yaran mu. Kuma har yau shiru. Don ina ganin da muka yi meeting da shi ma ya kai wata, ya kusan wata 2 yanzu nan, kuma ba wani magana kan shi. Ba mu gan kowane alama ga wani abun da aka yi ba, ba wani abun da aka yi ba, matakin da aka doka cewa za a ƙwace muna yaran mu, babu.